Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku a rukunin tsare-tsare na karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauran mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar muna tare da Ibrahim Modibo, edita a mujallar Verbatim da ake wallafa a Abuja, sai Aminu Dahiru na gidan talabijin na Farin Wata, da Umar El Faruk Ahmad da gidan rediyon Vision FM da ke Abuja. Sunana Umar Faruk Musa. Yau a shirin Idon Mikiya na wannan safiyar za mu yi tsokaci ne akan waɗansu muhimman batutuwa guda uku zuwa huɗu. Shugaba Muhammadu Buhari dai ya tura buƙata ga majalisar ƙasa cewa a ƙara wa'adin aiki na malamai daga shekaru 60 na haihuwa zuwa 65. Wannan kuwa yana kasancewa ne a daidai lokacin da ƙungiya, wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan sa kai, suka kai koke a majalisa suna neman a biya haƙoƙin tsoffin sojoji wanda suka yi wa Najeriya hidima, suka yi ritaya, amma ba a biya su haƙoƙinsu ba. Ƙungiyar masu noman da sayar da albasa ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Malam Aliyu Isa sun yanke shawarar cewa za su daina kai dukiyar tasu yankin kudu maso gabacin Najeriya, wato inda al'ummar Ibo suke, inda nan ne suka ce ana halaka ko kuma ana ƙwace musu dukiyoyi da ci masu zarafi. Shin wannan zai kai ga waɗansu ƙungiyoyin na masu kai kayan abinci da wasu cinikayya a yankin kudu maso gabas su ma su ɗauki wannan matakin, ko akwai wani mataki da gwamnatin tarayyar Najeriya ko wani al'ummar Ibo ɗin za su ɗauka domin a kawar da wannan fitilar da za ta iya afka ma al'ummar su? Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba. Umar El Faruk, ka karanta wato wannan bayani ko buƙata da shugaba Buhari ya tura majalisa inda yake nema a ƙara wa'adin wato yin ritaya ga malamai daga shekaru 60 zuwa 65. Na ga watannin bayan an yi wa ɓangaren shari'a irin wannan ƙarin. Kana ganin wannan zai bunƙasa sha'anin koyarwa domin ya hana wasu malamai daga tafiya a bar gurbin da watakila ana buƙatar malamai amma da yawa sun riga sun yi ritaya, sannan ka auna da kuma wahalar biyan kuɗin fansho da in suka zo kuma suka yi fansho kada su shiga tsari ko yanayin da tsahin sojoji suke ciki a yanzu?
To, kusan al'amari ne wadda ya shafi kamar an gano cewa waɗanda ake yayewa a yanzu ba su da wato irin ilimi kamar waɗanda aƙalla ko da tsoffin malamai ne waɗanda suka goge. Shi kanshi gogewa a ma'aikata yana ƙara wato samar da wadatacce da ingantaccen ilimi. An gano cewa ana yi wa waɗanda suke da ilimi ritaya tun suna da sauran shekaru. Don haka sai aka gano cewa yin hakan yakan ƙara kawo to rugujewan shi kanshi ilimi da ake koka Najeriya tana samun koma baya. Yana daga cikin abin da ya sa shi shugaba Buhari ya ɗauki aniyar ƙara shekaru daga 60 zuwa 65, kuma shekarun aiki shi ma aka ƙara shekara shi ma 5 aka yi, saboda ya zamana cewa idan shekarun mutum na haihuwa sun kai 60 a da zai iya aje aiki, amma yanzu sai har ya kai 65. To kaga kuma shekarun aiki shi ma daga 35 ɗin sai shi ma an mishi an yi ƙari. Kaga wasu jihohi ma sun ɗauka, kamar jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauka, shi ma ya ba da dama a yi wannan doka. Sai dai kuma abin takaici, kamar jihar Kaduna, su kuma ragewa ne daga 60 ɗin zuwa shekaru 50 aka yi, wadda kusan tsarin zai rage ainihin masu nagarta a aiki, sai dai a kawo matasa wadda kila ba za su iya samar da ilimi ingantacce ba. Amma babbar matsalar, kamar yadda kai magana, shine biyan kuɗaɗen nan na fensho, wadda kusan zaka je ka ga malamai sun yi zaman dirshan waɗanda suka kammala aiki suna neman a ba su haƙƙinsu domin su tsira da rayuwansu, da kuma ainihin ma biyan su haƙoƙi wadatattu. Tunda ko yanzu ka tambayi yara aji zaka ce musu wa ke son ya zama malami, ba sa kallon malamin nan a matsayin abun koyi. Kullum suna masa kallo ne a matsayin wadda dai kawai ke koyar da su wasu wato darussa, walau na ilimin likitanci ko na lauyanci da sauransu. To kaga dole ne a yi wasu abubuwa da za a inganta shi kanshi sha'anin wato biya.
Da koyarwa ga malamai domin ya zamana cewa an ja ra'ayin masu sha'ani da buƙatar koyarwa.
Aminu, na ga haɗaɗɗiyar ƙungiyar sa kai da farin kaya ƙarƙashin jagorancin Mr. Remi Adebayo sun je majalisa sun kai takardar koke game da halin kunci da aka ga tsoffin sojoji suna ciki bayan da suka yi hidima wa ƙasar Najeriya a lokacin da ake buƙatar su ƙwarai da gaske. Idan ana kasa biyan haƙoƙi na ma'aikata, kana ganin ƙara wa'adin aikin ma da shugaba Buhari zai burge mutane ko zai tasiri wurin ƙoƙarin ba su sha'awar su ci gaba da sadaukar da rayuwarsu ga Najeriya?
To, kusan kamar wannan ƙorafi ne wanda shi Mr. Remi Adebayo wanda ya aiki wa ita kanta majalisa da buƙatar ta kanta majalisa ta saurari wannan ƙorafi, kuma har ya ba da shawarar cewa ya kamata a yi wato taron jin ra'ayoyin al'umma da kuma wanda yake ya ƙunshi su kansu waɗanda ake suke da haƙoƙin nasu ba a biya sun ba, musamman ma tsofaffin sojojin suka riga suka yi ritaya da kuma ƴan uwan wasu waɗanda suka rasa ƴan uwansu sakamakon a gurin bakin daga, kuma amma kasa ba su haƙoƙin da ya kamata a bayar domin a ji ta bakin su, domin a ji wasu hawan lokaci a wani irin lokaci suka ɗauka, shekara nawa suka kwashe, wasu watanni nawa suka kwashe suna ta fama fafutuka wajen neman wannan haƙoƙin nasu, abin ya gagara. Dan ya nuna cewa da yawa wasu ma sun rasa rayukansu a wajen fafutukan neman a biya su haƙoƙinsu ma wanda ya kamata a ce an ba su cikin ruwan sanyi, amma hakan ta gagara. Sannan kuma idan mu kan mun riga mun san abin da ke faruwa a Najeriya yanzu, ta kai su kansu jami'an tsaron yanzu suna bakin aiki, kowa har tsoro yake a ce ya riga ya ritaya, wani kuma har tsoro yake ko da a wajen yaƙi a ce ya rasa ransa, ko kuma a ce wani mutane kuma suna tsoron su ce wasu ƴan uwan su rasa ransu sakamakon irin tunanin irin halin da za su shiga kamun dan haƙoƙin ma da ya kamata su samu. To ina ganin wannan wani abu ne wanda yake ya kamata ba su ƙungiyoyin su kaɗai za a bar su ba, al'umma da sauran ƙungiyoyi da kuma sauran al'umma ma su tausu, wato su goya musu baya, sannan kuma gwamnati ta karɓi abin hannu biyu, a tsaya ya cikakken bincike domin a gano musabbabin abin da ke kawo irin wannan tsaiko wajen mutum ya zo ya sadaukar da rayuwarsa wajen yi wa ƙasarsa aiki. Idan ya rasa wato rayuwarsa a wajen wannan aiki, ƴan uwansa kuma ya zo su yi tagayyara. Sannan kuma wasu idan sun riga sun yi ritaya, maimakon a ce a wannan lokacin ne ya kamata ɗan haƙoƙin su sun samu, je su fara gwada wani kasuwanci ko kuma su je su tafiyar da sha'anin harkar rayuwarsu na zuwa ko da na wani lokaci da su da iyalansu, amma kuma hakan sai ya zama wani jabba'i. To ina ganin idan aka yi hakan, aka saurari wannan abin, za a gano matsalolin domin a ga cewa an magance su.
Ibrahim, idan an ƙara wa malamai wa'adi na yin ritaya, aka ƙara shekara biyar biyar, mutane za su ga eh, zai inganta ilimin, zai ƙara ba da damar kafin a yi ritaya malaman nan suna gudanar da ayyuka na ba da ilimi kafin waɗanda ake yayewa na ƙasa, waɗanda har yanzu ake ganin cewa da daman su bai da wani inganci don yadda ilimi ya taɓarɓare. Wani irin tasiri zai yi ga sha'anin ilimi idan alal misali ba a yi wani tsarin da ake warware matsalar fansho da waɗanda ke bin gwamnati fansho suke fuskanta ba? Ka je ka yi aiki na kwadago, ka yi wahaloli da yawa, amma haƙoƙinka da doka ta ce a ce sai an kai ruwa rana kafin a biya ka.
To ni dai Haji Umar na yi marhaba lale da wannan matsaya na gwamnati yadda suka ƙara malaman makaranta shekaru 5. Wannan abun alfahari ne kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ko don ba kuma ba Haji Umar, in ka duba kamar yadda manya-manyan joji-joji na shari'a suke ƙaranci, yadda ake samun ƙwararru ana ƙaranci yanzu, haka ne malamai. In ka duba duk yawanci yanzu yara, kamar da shi El Faruk ya faɗa, yaran da ake fitar daga makaranta yanzu kwanan nan za ka ga ba su ƙwarewa, za su je su yi makaranta, wani ma za ga application da zai rubuta na neman aiki ba zai iya rubuta mai kyau ba. To irin wannan ne gurɓataccen yara da suke cewa suna da ilimi, su yi digiri da sauransu, amma ba za su iya su kare kambun ilimi da suka samu daga jami'a ba, ba su ƙwarewa. Saboda haka wayannan ticoci dole ne ya kamata yadda jojoji aka bar su ɗin nan, ticocin nan, malaman makarantar nan yana da kyau a musu ƙare da tana gani tana da ya kamata doktoci ma, duk yawancin doktoci yanzu yara kankana nan za ga dukansu idan suka samu ilimin nan kaɗan sai ga sun fire, sun yagi ya zo sun tafi ƙasan waje.
To amma galibin su ai ba don babu aikin ba ne a Najeriya, rashin isassun kuɗaɗe na albashi da allowance da ba a ba likitoci ko ma malamai shi yasa mutane da dama ba su sha'awar zama su yi aiki a Najeriya, sun fi su ji ƙasashen waje.
Eh to.
Shin idan ba a ƙara albashi ba ko ka ƙara ma malami shekarun aiki, ba ganin ba lalle ne ya gamsu ba?
A'a, in ka duba kamar yanzu ko da likitocin ma, ai yaran nan su kwaɗai su ne ya yawa.
Ba sa son abu fara da ɗan kaɗan, suna su fara daga babba. So wayannan tsofaffin da suka rage nan, su ma da ya kamata a ƙara mu shekaru 5-5 don su zanna, don in mutum ya tsufa, ina za ka je? Ba za ka tafi wani ƙasan waje kai a tsofe tsofen ka ce wai ka tattare yaranka da sauran ka gudu ba. Ya kamata su da suke zama a nan da kuma malaman nan, ni gani na malaman makaranta suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, don a ciki ne wasu suke koya mutane su zama doktoci, su zama sojoji, su zama injiniyoyi, su zama directors, su zama duk abin da yake tsammani. Malaman makaranta ne suke tada yara, suke karantar da su. Saboda haka suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Da ya kamata a gani na, inda za a samu shawara ta, wallahi da ya kamata kowane malami a ce kuɗi mafi kankanci da za a biya malamin makaranta kamar a ce 150,000 zuwa sama.
To amma ina tattalin arzikin da ake kuka yanzu zai iya ɗauka wannan kwaramniya, tun da gashi ma wasu jihohin ba sa ma iya biyan albashi?
Wallahi Haji Umar, duk in ka duba ma da albarkar ƙasa ko ma da kuɗin, amma sata ne da ake yi. Ka ga 'yan siyasa yadda suke wawura, suna wani rubda ciki daga lahanga da dukiyar jama'a. Inda a ce ba satan nan, a zanna fi sabilillahi a yi aiki ma 'ya'yan Najeriya, muna da kuɗin da za mu biya malaman makaranta kai ko 200,000 ne, muna da kuɗin za mu biya. Amma yawancin mutanen da malaman makaranta suke koyar da su, suna koya musu tarbiyya ta kimiyya da fasaha, su za su taso su je su samu wani sabon ilimi na sata, sun zama bera, za ga gafiyoyi suke zama.
Alfaro, rigimar nan da ake ta fama da ita ta 'yan IPOB a kudu maso gabacin Najeriya, inda al'ummar Ibo suke, yana neman ya kawo wani babban ƙalubale da rigingimu a cikin Najeriya, wanda kusan kan 'yan ƙasa yana ta ƙara rarrabuwa akan a bari su tafi Biyafaransu ko kuma a riƙe su a zauna cikin Najeriya dunkule. To amma ganin kashe-kashen da ake yi da musguna da cin zarafi da ake ma waɗansu 'yan ɓangaren, musamman 'yan arewa da ke zuwa kudu, yanzu ƙungiyar masu cinikin albasa sun yanke shawara cewa ba za su kai albasa a kudu maso gabacin Najeriya ba, inda a kwanan bayan nan aka ga an yi harbe-harbe kuma an kashe wasu, ko an ƙwace masu dukiyoyi, ko an ƙwace motocinsu, ko da yake na ji an ce daga baya an gano motocin kuma an ce za a biya diya akan barnar da aka yi. Amma akwai da yawa mutane da bayaninsu, kukansu bai fito aka maji ba, amma an kuntata musu a wurin sana'arsu. Shin akwai wani hujja da za a amfani da ita a hana wannan ƙungiyar aiwatar da wannan manufofi nata, ko kuwa dole dai sai an aiwatar domin a ɗanɗana kuɗa, ko za a sa a zauna lafiya, ko a zauna a teburin shawara a ɗauki matakin da ya dace?
To ita wannan ƙungiya dama dalilin da yasa kusan ake gudanar da kungiyoyi kenan, saboda su zama masu sa ido da jan hankali ga mambobinsu da tsawatarwa, saboda gudun kada wani ɓata gari ya zo ya gurguntar da harkokinsu ko kuma sana'arsu. Kusan shi yasa kullum suke sa 'yan uwansu akan layi. Kaga hadarin da ya afka musu ba din barazanar da suka ɗauka ba ko kuma mataki da suka ɗauka na cewa ba za su ci gaba da kai waɗannan kayan amfanin gona ba. Kaga kila da matakin da shi kanshi wanda ya yi alkawarin biyan diya, wadda kusan shi ma bai yarda da Najeriya ta zama guda ba, bai yarda da kuɗin da ake kashewa na naira ba, yana buƙatar ya yi nashi kuɗin ne. To kaga kusan abu ne wanda ya faɗi ba mai yiwuwa ba. Na biyu,
Ko kuma ya faɗa ne Nnamdi Kanu da ya cewa za a biya diya domin shi nuna wa duniya kamar su ba 'yan ta'adda ba ne, bayan gashi ana kashe sojoji da 'yan sanda, an gani an ƙone ofisoshin 'yan sanda, an buɗe gidan yari da sauransu.
Nnamdi Kanu. To kusan haka idan ka ɗauki wanda ya sa dokan ma kada a yi zirga-zirga a jiharsa, wanda ya fito ɗan gida ɗan gari ya zane shi, wanda ya fito bako ɗan gari a harbe shi. To kaga wannan mutumin har ya ce maka wanda zai kai albasa yana da wata doka da za ta kare shi. To kaga wannan ya nuna maka cewa baya buƙatan wani ɗan kasuwa ko wani mai mu'amala daga wani ɓangare ya shigo musu yankinsu domin cin kasuwa ko yin wani sha'ani. A don haka kusan kamar yana gabatar da aikinsa na gwamnati ne a cikin gwamnati, wadda ya kamata ma a hukunta shi akan duk wani abu da yake gudanarwa. Ita kuma wannan ƙungiya a ƙarfafa mata, wasu ma su bi bayanta kamar yadda aka yi a kwanakin baya. Ai mun ga 'yan wato manoman abinci kamar su wake da sauransu sun ƙi kaiwa, haka ma masu kai dabbobi su ma suka ƙi kaiwa. Kaga inda kasuwan dabbobi ya ƙara kuɗi, ya sa har suna smuggling ɗin, wato fasa kwabrin dabbobin, sai a yanka a gyara a sa a ainihin motocin nan na Laxilos a riƙa kai musu a can. To wannan shine zai sa su shiga taitayin su gane cewa ko an raba Najeriya ma za su shiga cikin wata bakar wahalar da za su gummace a tafi tare domin tabbatar da ƙasa ɗaya al'umma ɗaya.
Aminu, Menene abubuwan da za su iya biyo bayan wannan mataki na daina kai albasa a ƙasar al'ummar Ibo ta Najeriya?
Ito mun ga irin abubuwan da suka faru a kwanakin baya. Akwai lokacin da aka dinga fuskantar matsaloli da ya shafi yadda ake wato ake takurawa su kansu masu manyan motoci da suke kai safarar kayayyakin abinci zuwa kudancin Najeriya da kuma masu kai dabbobi, duk an sami irin wannan matsaloli. Akwai lokacin da ƙungiyar ma ta yanke shawarar za ta yi yajin aiki sakamakon irin musguna da ake musu, kuma a lokacin sun nuna cewa babban matsalar ma suke fuskanta, idan ka je misali ka je ɓangaren kamar Adamawa ko kuma Taraba ka je ka sayo kayayyaki, in kayayyakin abinci ka saya ko kuma idan dabbobi ne, irin haraji zaka dinga biya a hanya ma. Sannan kuma idan ka shiga kudancin ƙasar nan zaka dinga samun irin matasa ne waɗanda ba su da aikin yi, za su dinga karɓar kuɗaɗen haraji a hannunsu. Suka ce da kaɗan da kaɗan idan ka fara kamun ka kai zuwa kamar Port Harcourt ko kuma zuwa Lagos, idan ka ga irin kuɗaɗen za ka dinga biya irin wannan abubuwan, sai kusan ka kai kayayyakin ka sai da babu wata riba kamar su kai wa bauta. Yana ɗaya da a lokacin suka ce lallai gwamnati ta sa ido ko kuma gwamnati ta magance irin wannan abubuwan. Sun bi duk wasu hanyoyi da ya kamata ta zuwa wajen wannan gwamnoni na wannan jihohin da suke fuskantar wannan matsala, abin bai tasiri ba. Sai kai kansu ga ɓangaren gwamnatin tarayya domin gwamnati ta shigo don a magance wannan abin. A lokacin suka ba da wa'adi na kusan sati guda za su tafi yajin aiki, da hakan bata gagara ba, sai da ya rage idan hakan bata riga idan ba a magance hakan ba, sai da ya rage kusan saura kwana ɗaya sai aka kira su, aka zo aka yi mitin da su, aka samu wasu shugabanni suka shigo cikin maganar, suka nuna cewa su janye daga wannan yajin aiki, za a gyara wannan abu. Suka janye daga wannan yajin aikin, amma kusan kwalliya ma dai bata biya kuɗin sabulu ba. To yanzu kuma haka inda wannan matsalolin suke ƙara faruwa, kamar shi Ali Isa ya nuna cewa kamma a samu wannan matsalar sun fuskanta irin matsaloli kan makamanta irin haka. Wani lokacin kayayyaki zaka tafi tare da su sai a kwashe kusan rabi a hanya a wawashe su, kuma duk ba wasu ba ne ba, wasu marasa aikin yi ne waɗanda ba san wato zafin wannan dukiya ba. To kaga idan hakan ta ci gaba, yajin aikin da za su yi zai sa kayayyakin abinci a can gurin ya yanke, wanda yake kuma walhalin da can yankin za su shiga za su gane cewa eh lallai duk wata gudunmawa ya kamata su ba da domin a ga cewa an warware irin matsalolin da su 'yan kasuwa masu kai kayayyakin su wannan kudanci suke fuskanta.
Ibrahim Modibo, irin wannan matakan zai ci gaba da kawo barazana tsakanin zamantakewa ko kuma zaman lafiya a cikin Najeriya idan ana ƙauracewa wasu ɓangarori akan tsari na cinikayya ko kasuwanci. Kana ganin akwai wani abin da za a yi a hana ƙungiyar nan cika burinta, ko kuwa a shawarar nan dai da ƙungiyar dattawan Arewa ta ba da na cewar in ba dole ba kada ɗan Arewa ya riƙa zuwa ƙasar al'ummar Ibo tunda cin zarafinsu da wulaƙanta su ake yi?
To in ka duba Jumar, sai in ga kamar gwamnonin kudu maso gabas nan kamar tsoron wa'annan 'yan ta'adda suke yi ne, ko kuma suna goyon bayan su ne, sai Allah ya fi sani. Ko ba don kuma don ganin cewa mutanen nan za su zo kamar kwanan nan abin da ya faru, suka je suka tare motoci wanda da albasa, duk albasan gaba ɗaya suka kwakwashe, suka je suka sayar ma mutane. Wannan barayi ne ba.
An ce kyauta suka ba da.
A'a, ba kyauta ba, sun inji shi shugaban yan albasa ɗin nan daga Kano, ya ce sun je suna sayarwa, instead kamar a ce suna sayarwa 9,000 tara. Ka duba fa babban buhun albasa gaba ɗaya sun su sayarwa mutane, kuma kuɗin ba sun ba ma mai albasa ba fa, sata suka yi don sun cika jin da suka yi suka bace. Haka yan manja, akwai yara da suka je suka sayan manja wajen trailer guda biyu, suna dawowa da shi suka ƙwace wannan trailer, suka kona ta, kona trailer guda biyu da manjan gaba ɗaya ce. Ai kwanan nan in ba don manyan arewa sun tashi haikan da na suka yi ma yaran mutane masu kasuwan nan suka musu jawabi da kuma sun ci musu, sun sa su zuciyarsu ya wuce ba, da ana so a yi zanga-zanga a Kano. Amma su masu tsaro da sauransu suka je suka ta musu abin nan, suka ce to don Allah sai a guri yan sanda su rubuta abubuwan da ya faru gaba ɗaya. Dole ne shugaban ƙasa ko kuma dole ne hukumomi na Najeriya su tashi haikan da su ga yadda za su yi su daƙile wannan abin da yake faruwa. In ba haka ba zai kawo mummunan fahimta a zamantakewa tsakanin 'yan arewa da kudu. In ka duba abu biyu kuma abin da ni nake gani ya kamata a biya mutanen diya. Duk wanda aka kwashe albasar shi aka kona motocinsu da sauransu, dole a biya su diya, ko gwamnati tarayya ko kuma gwamnati wannan jihohin su biya diya. In ba haka ba, duk yawanci yanzu direbobi da sauransu masu kai su albasa da mai, su fa suka ce su ba sa zuwa ƙasar Inyamurai. Saboda haka in ma za su zo, a zo a samu kasuwa a arewa.
Ko su zo Kano su zo suna sayan albasa su kai can. Amma a yanzu ni na yarda da tsofaffin arewa yadda suka ce hatsari ne ga wani ɗan arewa ya ringa zuwa kudu yanzu, ko don neman kasuwanci ko kuma a'a aikin gwamnati. Idan kai wani don an ganka yanzu da wani hula na Zanna Bukar da sauransu, bugewa suke. Saboda haka ya kamata mu yi takatsantsa. Dole ne mu ga cewa gwamnati ta yi wani abu idan za ta shigo ciki, ta ga cewa ta daidaita abubuwa, ta kawo mutanen tsaro don a samu zaman lafiya, a samu zaman lafiya, haka ya fi.
To amma yanzu ana ganin kamar yan IPOB ɗin ai sun gagari hukumomin Najeriya, shi ya sanya suke cin karen su ba babbaka. Kuma galibi ana ganin goyon bayan da ake ganin kamar ana nuna musu na dole ne, domin in baka ba su haɗin kai ba sukan kashe mutane, suke ƙone musu gidaje, suna hana su zuwa cinikayyarsu, suna musu lalata da iri-iri wanda zai zama kamar sun zama 'yan ta'adda a cikin al'ummarsu, kuma gwamnati ko jami'an tsaro sun kasa kare mutane daga irin wannan barazanar.
To ai in ka duba IPOB ɗin ma su ma kamar su zama gwamnati ne akan kansu ba. Don ka duba duk abin da shi shugaban ƙasa, shi yasa nake faɗi abin da Twitter da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi nan daidai ne, da bai kamata Twitter ta goge ba. Dole ne gwamnati ta tashi haikan da na'in ta nuna mutane, jama'a, al'umma akan cewa za ta kare su. Ai aiki gwamnati ta kare dukiyar mutane, ta kare rayuwarsu, kuma ta kare al'umma. Amma a yanzu ana nan shi ana shiru, shi yasa wannan ya IPOB mutanen na tsoron su, don su sai su kawo mutum yanzu su buga ma dalma. Ganin haka ya kamata shugaban ƙasa ya tashi da abin da na tsaro, mutanen tsaro, harkokin abin da na tsaro, dole ne su tashi a kafa su biyu su je su ga yadda za su daƙile wannan mutane. In ba haka ba, wallahi tala idan har an bar wannan IPOB suna tafiya haka, sai su kawo da baraka, sai a samu rarrabuwan kawuna, maybe ma Najeriya ma ta zama ta wargaje.
Umar El Faruk, wato na ji su ƙungiyoyi irin na masu albasan nan su ma suna so su bi layi ɗaya, domin suna ganin cewa abin da ya ci mai albasa su ma zai iya ci, tun da wannan ɓangare ne suke zuwa, kuma a wannan ɓangare ne ake hallaka ko ake kashe ko ake ƙone dukiyoyinsu. Idan suka bi ko suka ba da goyon baya ga wannan ƙungiya ta mai albasa, kamar kayan abinci ma da wasu cinikayya aka daina zuwa yankin al'ummar Igbo, wannan ai zai shafi zaman lafiya a Najeriya, tun da yan wancan ɓangare za su shiga wani kunci ne na cewar za su samu tsadar kayayyakin abinci na yau da kullum, kamar yadda aka yi yan watannin baya da aka yi wasu zanga-zanga irin wannan ko?
To kusan da abin da ya shafi rasa rayuka gare ya shafi wato shi kanshi abincin, tunda kusan a kwanakin baya wasu masana sun jaddada wasu tsare-tsare da idan aka ci gaba da kashe 'yan arewaci a kudancin Najeriya za su kawo shacin da za a riƙa cinikayya kan iyaka, wadda kusan akalla su ma su kawo abin da suke iya siyarwa zuwa kan iyaka, 'yan arewaci su ma su kawo abin da suke iya siyarwa kan iyaka, kowa ya siya ya koma jiharsa na asali. Domin kusan kamar gazawa ce ga gwamnati a ce ta kasa tsare rayuka da dukiyoyin al'umma, tunda asarar da ake kusan daga kuɗin aljihun gwamnati ake biya. A wancan lokaci sun buƙaci a biya su diya na wasu maƙudan kuɗaɗe da suka kai kusan rabin biliyan, wadda kusan inda an ba da waɗannan kuɗaɗe gaba ɗaya kaga kusan kuɗaɗe ne wadda ya kamata a ce an biya albashi, an wa ƙasa aiki da sauransu. Amma wasu zaune gari banza suka ƙona kasuwanni, suka kakkashe mutane, wadda kusan ya kawo nakaso ga ci gaban zumunta da kuma kasuwanci da tsakanin arewaci da kudancin Najeriya. Dole ne gwamnati ta fito da tsari wadda zai zama shine mafi nagarta, domin kusan su abinci kawai suke rasawa. Duk wani ɗan kudu da ke arewacin Najeriya baya kwana da fargaban cewa wani zai iya zuwa ya kashe shi ko zai far masa. Amma duk wani ɗan arewa da yake kudancin Najeriya, ko ya yi shiga irin tasu ko kuma ya fuskanci raɗaɗi, hatta ko ibada zai yi sai dai ya ɓoye, in ba da za ka yi irin wadda ake yi ne na gama gari ba. To waɗannan su ne matsalolin da kundin tsarin mulkin ƙasa Najeriya ya kasa jaddada wa al'umma na kowane ɗan Najeriya da daman ya je duk inda yake so ya yi kuma walwala irin yadda kowa yake so. Me zai sa ɗan kudu ya walwala a arewa amma ɗan arewa ya kasa walwala a kudu? Kaga wannan zamantakewa ce wacce ba ta da tasiri ga su 'yan arewa waɗanda kuma su suka fi yawa. Ya kamata gwamnati ta sa ɗan ba akan cewa duk wanda ya taɓa wani a ko ina yake, ya kamata dokan ƙasa ta yi aiki a kan shi, hukunci ya bi kan shi.
Aminu, na ga kwanan nan shugaba Buhari da wasu gwamnoni ma suna nuna cewa dole a gano waɗanda suka kashe 'yan arewa, musamman Ahmed Gulak wanda aka kashe shi a kwanan nan a Owerri. Bayan shi ma akwai inda aka kakkashe irin haka nan. Amma kuma a fitar da sanarwa, a yi jan ido cewa a gano inda suka yi domin a yi musu hukunci don ya zama izina ga sauran inda suke irin wannan barazana. Amma galibi kamar ba a cika samun nasarar zakalo inda suka aikata irin wannan miyagun ayyukan ba, ko?
To idan muka duba irin abubuwa da dama da suka faru a baya, mun san an daɗe ana kashe mutane irin wannan, waɗanda yake wani lokacin a je a kashe mutane da yawa, wasu lokacin kuma a kashe wasu fitattun mutane. Na ɗaya dai abin za ga gwamnati ta fito za ta nuna irin damuwa sai kuma tur da wannan abu da ya faru. Sai kuma a ce za a kafa kwamiti domin a je a yi bincike a gano waɗanda suke da laifi wajen aikata wannan ta'addanci domin a ga sun fuskanci wato tuhuma kuma sun fuskanci wato shari'a. Amma wani abin takaici, daga abubuwa sun dan kwana biyu haka, mutane kamar sun hankalinsu ya dan kwanta, sun dan manta da abin, ita ma gwamnati ta manta da wannan abu. Ba a bibiya idan kwamiti ne a kafa a ga wani aiki kwamitin nan suke yi, sannan har zuwa lokacin za su gama nan kwamiti din su kawo rahoton su. Idan an binciko an gano waɗanda suke da wannan laifin, a musu hukunci mai tsanani mai zafi, wanda yake wasu masu yawa aikata wannan abin za su ji tsoron su aikata domin sun ga abin da aka yi wa waɗanda suka aikata irin wannan laifin. To ba irin wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa har yanzu ta'addancin nan aka kasa kawo ƙarshen shi.
To da wannan bayani na Aminu Dahiru muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar. A madadin shi da Ibrahim Modibo da Umar El Faruk Ahmad, Umar Faruk Musa ne ke cewa barkamu da safiya. Muna nan a yanar gizo kamar da aka saba, www.farinwatatv.ng. Idan aka je YouTube aka rubuta Idon Mikiya karin kumallo kuma za a ga wannan shiri. Mu huta lafiya.